Lokacin da manzon Allah ya bada wannan amsa, sai ya karanta aya ta 62 ta suratu Yunusa: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Manzon Allah ya ce, ku sani waliyan Allah babu tsoro gare su kuma ba sa bakin ciki. Su waye? Sai Allah ya fassara mana, ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna. Kaga har yanzu akwai su, waɗanda suke imani kuma suna kiyaye Allah. Shikenan. Kaga Allah bai ce annabawa mursalai sai ka ji tsoro baka cikin wannan. Sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani kuma sun kasance suna kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ka yi imani, to ka zan mai kiyaye Allah. Me ake nufi da kiyaye Allah? Duk abin da Allah ya ce kar kai, ka yi ƙoƙari ka bar shi. Kar ka yi sha'awar saba ma Allah. Idan kana da imani, kana ƙoƙarin nisantar abin da Allah ya hana, to babu shakka za ka shiga cikin waliyan Allah tabaraka wa ta'ala. Shine sai Allah ya gaya mana sakamakonsu: lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. A rayuwarsu ta duniya suna da albishir, haka ma a rayuwarsu ta lahira suna da albishir. A rayuwar duniya, waliyin Allah yana samun albishir kafin ya bar duniya. Kafin ka mutu, mala'ika zai maka albishir kai dan aljanna ne. Allah ka samu dace. Kuma har a tashi a kiyama, mala'ika na tahowa yana cewa ina daɗa maka albishir, sai ranar da ka shiga gidan aljanna. Wallahi kafin ka bar duniya sai an maka albishir, a kwanciyan kabari a maka albishir, kana fitowa kabari albishir, idan an isa filin hisabi kana da albishir, har sai ka shiga gidan aljanna mala'ika zai ƙyale. Kuma saboda Allah ya daɗa samu mu ji daɗi, sai ya ce la tabdila li kalimatillah, babu mai canza alkawarin Allah. Allah ka tabbatar mana wannan alkawari.